Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A 'yan uwana gaba ɗaya na wannan dandali, da waɗanda suke sauraro na, da waɗanda suke YouTube, da waɗanda za su iya samun wannan sakon ta wani kowanne irin medium, inda muku sallama irin ta addinin Musulunci tare da fatan kuna lafiya. Mai magana Comrade MK Adam, ɗaya daga cikin platinum ambassadors, global ambassadors a platinum level a wannan kamfani namu mai albarka na CMDX, waɗanda suke trading akan al'amura da suka shafi digital currencies. Ladies and gentlemen, mun faɗa muku cewar ranar Monday, idan Ubangiji Allah ya kai, wato yau kenan, a 8 7 ga watan 9 2020, a za akwai labari mai matukar daɗi, akwai kuma abin da zai faru a kasuwar hada-hadar cinikayya ta silalla na cryptocurrencies a wannan ranar. Cikin hukuncin Ubangiji sai gashi abin da muka faɗa. Dama an ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ci kunya. To sai gashi a yau Ubangiji Allah ya kawo yau Monday, kuma abin nan da nake faɗa, na faɗa mutane su saurari albishir a yau, gashi ya faru. Dama an ce ƙarshen tika tika tik. Yan uwana, ina magana da ƙarfin zuciya tare da full confidence na abin da nake faɗa muku cewar duk mutumin da Ubangiji Allah ya nufe shi da fahimtar al'amari na CMDX cryptocurrency, Ubangiji Allah ya yi niyyar zai blessing ɗinsa ne specially. Akwai kuma waɗanda za su ji wannan information ɗin, amma saboda ya su bai tare ya zama ɗaya ba, Ubangiji ba zai ba su dama ba, za su gane ba, ba za su fahimta ba, balle su san yadda za su ce. In fact, bari dai ko da wannan introductory part of abin da ake samu na 250,000 ko kuma rabin 250,000, kamar yadda za a fara bada rabi kila daga gobe, mutane za su fara samun 125,000 maimakon 250,000 in sun yi rijista. Therefore kuma sannan rijista kuma za ta koma around 40,000 kamar yadda aka ta faɗa mutane a 30,000. Mun faɗa wa mutane cewa let them register. A lokacin da ana registration a 30,000 mutum zai samu 250,000, mutane refuse to listen. Muka abubuwa suka dawo 30,000. Masu rabo suka ce, "Kai, abin nan da gaske ne, don haka bari mu making registration." Ba zan ga laifin mutane ba, saboda mutane sun sha investing akan gaibu. Ka je ka saka kuɗinka a wani kamfani, wani ƙato yana juya kuɗinka, wai yana baka percentage a wata ko a sati. Duk mutumin da ya ɗau wannan gwadaban, to ya tabbaci hakika cewar kamar yadda kake bada ana baka kaza, akwai tendency na da matukar wahala ka wuce watanni ana maka haka, zaka zo kai rubta gaba ɗaya kuma tare da more resources naka. Wannan shi ya saka ba za mu taɓa folding ɗin arms ɗinmu ba. Za mu ci gaba da educating ɗin mutane akan concept na blockchain. Duk mutumin da ya fahimci menene blockchain zai fahimci cewa tamkar kuɗinsa ne a bankinsa, shine komai a hannunsa yake. Amma saboda rashin fahimtar menene blockchain, mutane suna da karancin ganewar cewar waɗannan abubuwa da ya shafi blockchain da cryptocurrencies a hannun mutum yake, ba wani ka bawa ya rika juya maka ba. Kai ka sai wata haja ce wacce kake da zato, saboda ilimi da ka samu da harsashen cewar darajar wannan hajar da ka siya za ta tashi a nan gaba kaɗan. Mun faɗa wa mutane wannan, muke faɗa mutane su siya. Shekara 10 da ta wuce da ake faɗa mutane su sayi a Bitcoin, mutane kin siya suka yi. Da dama wasu sun samu labarin, ire-iren mu ba mu samu labarin ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa Allah bai bamu dama ba. Amma kuma yin hakan alkhairi ne, saboda da tuni a yanzu ba kwa jin mu mun fito muna ƙara wayar da kan mutane, muna yi musu reference da abin da ya faru shekara 10 da ta wuce, a inda naira 170, dala 100 a lokacin za ta iya siya maka Bitcoin wajen guda 1000. Idan da mutum ya saya da naira 170 nan, da yanzu kuɗinsa yana da wajen miliyan 4.5 sau 1000, wajen biliyan 4.5 kenan da ya fi. Amma Allah bai saka mutane suna da rabo ba. Dama an ce ko da kuɗin ka sai da rabanka. Da ya fi akwai waɗanda a yanzu ma suna da kuɗi, suna jin wannan audio ɗin, amma Ubangiji ba zai buɗe zuciyarsa ba, za su fahimta ba. They will not go into it, sai a lokacin da za su ga kaza za su yi rushing zuwa wajen wanda ya sharing, su ce da shi, "Wallahi ni na yi zaton irin kaza kaza ne." Ta ya za ka zo? Ta ya za ka bar a misfortune da disappointment na baya ya controlling, ya direct din future ɗinka? Duk abin da za ka yi, ka sani ba a taɓa hawa tsani Tare da hannunka a cikin aljihu. Idan abu za ka yi, dole dole sai ka hau kan abin da a entrepreneurship muke kiransa corridor of uncertainty. Su cryptocurrencies gaba ɗaya suna aiki ne akan law na demand and supply. The more the demand, the lesser the supply. The lesser the supply kuma, the higher the price. Ka je ka tambayi malamai da ɗaliban tattalin arziki, economics, duk gaba za su fara maka duk abin da demand ɗinsa yake rising higher, to value ɗinsa zai rising. To in za ka sayi cryptocurrency, muna ƙara education ɗin mutane, duk wanda aka ce da kai ka sayi cryptocurrency kaza, ka tambaye su, ka ce da su menene strategic plan na wannan kamfanin cryptocurrency din na daga darajar wannan cryptocurrency din. Wannan strategic plan din shi zai saka ka san cewar yes, idan ka siya, ka sai valuable asset da kake sa ran zai appreciate a nan gaba kaɗan. Therefore, to sai muka ce CMDX ya zo zai yi abin da Bitcoin suka yi cikin shekara 5, zai abin da Bitcoin ta yi cikin shekara 10. Wanda Ubangiji Allah ya sa yana da rabo yanzu zai sayi CMDX. Har a yanzu da farashinsa ya fara tashi a cikin wata ɗaya, a August nan farashinsa ya fara ɗagawa sama, muka rika yi wa mutane jaje waɗanda muka ce su siya tun yana 0.1 satoshi. Muka ce mutane su siya, mutane suke sai suke mana kallon hadirin kaji, wasu su rika mana kallon birai. Mu kuma yanzu sai muke musu kallon bawon ayaba, saboda mun ce da su si making abin da suna san wasa ne. Sai gashi ya zo ya zama satoshi ɗaya. Satoshi, an ce satoshi kamar a wani kalma ne na kirga, na kirge a harka ta shafi cryptocurrency. Tamkar abin da ake kira sile ɗaya ne, ko ka ce kwabo ɗaya. To shine one satoshi. Ya zo darajar cryptocurrency tana farawa ne daga one tenth of satoshi, zai je two tenth of satoshi, zai je three tenth of satoshi, har zai je one satoshi. In ya zo one satoshi, daga nan fa likafa ta ci gaba. To CMDX, cikin hukuncin Allah, saboda cinikayya da ake, hada-hada da ake a kasuwannin da ake sai da shi, sai gashi ya kai 1 satoshi, ya kai 1.1, ya kai 1.2, ya kai 1.3, ya kai 1.6. A yau din nan da nake faɗa muku, Monday, za ku ji labari, gashi cikin hukuncin Allah ya kai har zuwa satoshi 2. Wannan yana nufin kai da kai registration a tun yana a haka, yanzu har ya ninka ya tafi 2 satoshi. Saboda haka duk mutumin da yake da investment, kamar investment ɗinsa ya ninka ne yanzu. At the same time kuma, ina yi muku albishir da cewar in Ubangiji Allah ya nufa, daga yanzu zuwa ba za a wuce wannan watan, daga wannan watan zuwa abin da ya shafi wannan watan zuwa next month gaba daya, maximum next month ya tsaya stable a 10 satoshi, kamar yadda na faɗa muku a Zoom meeting cewa it will definitely hit 10 satoshi latest by October. To wannan abin da nake faɗa muku, it may likely reach this month da nake faɗa muku. A yau ina ma gashi a 2 satoshi. Alright, in Allah ya yarda, ni part of my contribution towards making din wannan, kamar yadda muke faɗa mutane su siya, su siya, su rika sakawa ana siya musu, ana tada musu wannan tokens din. Ka je ka sai da filin nan da bai maka amfani ko bai miki amfani, muddin yana wani ko wani abu da ba kawo maka resources yake ba. Ka tanadi digital asset. Lokaci ne yanzu na tara digital asset. In za ka sayar da shi, baka da maganar wani haifi. Mutane suna tambaya, suna cewa ta ya zan yi na siyar? Wannan shine za ka investing akan koya kasuwannin da ake hada-hadar siye da siyarwarsa. A nan ne nan zaka iya siyarwa. In ka samu an aka siya a ranar, zaka an siya, an baka kuɗinka in Bitcoin dollars. Ana baka Bitcoin dollars kuma aka baka, zaka iya converting ɗinsa into naira cikin minti 5, ya shiga account ɗinka. Saboda ka ba wani wahala bane wannan. Ina faɗa mutane cewa si investing akan learning. Abu na farko, ba wai kan mutum ya tsaya tambaye tambaye ya zan yi ne withdrawing, ya zan kaza. Samu ya fi iyawa, ka mallaka tukuna. Duk wani iko ne wannan cewar ya zan yi ne kaza, wannan training ne. Farko shahada zaka karba. In zaka shiga Musulunci, shahada kake karba. In ka karbi shahada tuku da kalmar shahada, bayan za baka kana karɓar kalmar shahada, ka rika cewa yauwa sallan nan ya take, maybe ya lalle sai ka iya a yau, a yanzu zaka iya Fatiha, yanzu zaka kalmar shahada, kai Fatiha, kai sura, ka ce zaka huku kul huwallahu, balle ka ce zaka ji Ayatul Kursi, ya zaka iya sadaka yanzu ba bayar za ka yi. Saboda ka shahada zaka yi. In ka karbi shahadar, to an ne sai ka investing in time ɗinka kuma for acquiring knowledge ne yadda zaka yi addinin. To exactly haka wannan wani abu yake na ilimin abin da ya shafa harka ta cryptocurrencies. Dan haka, ladies and gentlemen masu sauraro na, ina yi muku murna, ina ƙara yi muku murnar kasancewar wannan abin yadda yake a yanzu. Kuma ni ma in Ubangiji Allah, duk da abin alfahari na, abin farin ciki na shi na wurin, I am part of.
Of the players na duniya waɗanda suka make it wani abubuwan ya faru. Dama an ce akwai categories of mutane guda uku a duniya: those that make things happen, those that watch things happening, and those that wonder how things are happening. Alhamdulillah, ni ban san kai ko ke ba, I am part of those that are making things to happen. Kuma za mu ci gaba da bayyana wa al'umma al'amura wanda suka shafi wanda suka risky investment, wanda mutane kar su taba participate a cikin abin da za a ce za ka saka kuɗinka wani kamfani wai a rika juya ma kuɗinka ana baka percentage kaza. Duk inda kai haka, ka tabbaci hakika cewa duk wanda ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Duk abin da kake wannan, za su tashi da kuɗinka at any given moment. Saboda haka ba wannan yake ya saka mutane da dama ake ta faman wahal da jami'an tsaro da sun ji kaza, saboda ya ta'allaka a kansu kare dukiyoyi al'umma da kuma rayukansu. Wannan abin ya saka duk wani abu sai a rika masa kuɗin goro, ana zaton al'amura ne kowanne haka yake. Investment digitally a yanzu shi yake directed din duk wasu future economy. Wannan yana daga cikin abin da ya sa ga ko Ministry of Communication ma da take a nan a da, yanzu an ƙara mata and digital economy. Wannan yana baka wani haske na cewar al'amura da economy fa yanzu yana tafiya digital ne. To invest akan knowledge a wajen masana, to a nan wurin ne zaka iya karuwa ka amfani kanka. Wannan shi ya saka mu da muke ɗalibai akan haka muke ta faman koya, kuma ga cewar ba za mu shiru ba. Lalle lalle sai mun ƙara creating much needed awareness ga mutane don su ma su fa'idanta ga al'amarin nan, kuma su kauracewa duk wani abu wanda za a ce kawo kuɗinka. In wani abu ne, go and make abubuwa kai a karan kanka. Duk gaba ɗaya wanda ya sa cryptocurrencies nasa ne, kuma is verified akan duk wasu su Etherscan ne, su CoinGecko, wanda suke da ruwa da tsaki wajen al'amura da ya shafi harka ta cryptocurrencies. Therefore, ladies and gentlemen, ina mana murnar kawo wannan abu, kuma da iko Ubangiji ni ma I want to be a player. Bar na ga ƙoƙarin da zan kokarta wajen ƙara kai shi 3 satoshi a daren nan. Saboda haka, ladies and gentlemen, mu ba tsayawa muka a haka ba. Mutane da aka ce da ₦30,000, gashi muna zaton kila by tomorrow, most probably gobe 8 ga watan tara 2020, babu mamaki idan ka ji an ce ya zama 40,000. Ba abin mamaki ba ne, saboda kuma sannan yawan abin da zaka samu da 250,000 zai dawo just 125,000 gaba ɗaya. Kuma registration, za mu dawo muna registration tare da CMDX tokens, saboda waɗanda suke da CMDX tokens ma at least they can be players a wannan tun kafin lokacin da zai tashi, su ma su zama part of waɗanda suke hada-hadarsa a kasuwar. Don haka ina matuƙar farin ciki yadda zaka ga graduates, gashi muna tare da su, waɗanda gaba ɗaya wasu neman aiki suke yi, wasu albashinsu ko 50,000 bai kai ba, amma sun samu dubu ɗaruruwa a cikin wata ɗaya. Har akwai wanda ya samu har rabin miliyan ma a cikin wata ɗaya, saboda kawai fahimtar inda direction ɗin ya sa gaba. Don haka muka ga cewar ba za mu taɓa tsayawa ba, mutane sai sun fahimci wannan abin don ƙauracewa duk wasu bara gurbin abubuwa da mutane suke ke jawo musu asarori da yawa. Don haka ne mana fata alkhairi. Kuma kamar yadda muka ce da mutane su siya, in ka siya just ka sai dubu ɗari da kaza ko 125,000 ko 250,000 in ka yi sa'a a gobe. So amma mu da muka fahimci abin, muka tafi extra mile. Duk wata kwandala da ta shigo, Allah Allah muke mu je mu siya mu ajiye, ba ko mu siya da mu siyar, mu siya mu ajiye. Alhamdulillah, a daidai wani lokacin nake cewa ina matukar farin cikin kasancewa wanda yake da almost 10% na total abin da ake da shi a duniya na supply din wannan tokens din. Kuma har gobe ban daina siya ba. Duk inda na ga na samu ɗan kuɗi, haka zan shiga kasuwar na siya na aji. Ba dan yanzu nake siya ba, saboda abubuwa ne da burika na transforming ɗin ƙasata. Wannan shine babban abin da yasa naga cewar mutum sai ya tanadi abubuwa da yawa wanda zai zo ya taimaki al'umma, ya taimaki ƙasarsa, mu kuma taimaka wajen transforming ɗin ƙasar mu positively. Saboda haka, yan uwana, wanda duk ya ga cewar yana da sarari, ya ga cewar ya mallaki waɗannan coins ɗin yanzu yanzu da yake on the rise, mutum ya tabbatar da cewar ya riga ya bugi abin da ya ga cewar zai buga wanda ba shi da amfani, ya maza maza ya ga yadda zai yi saving ɗin abin da yake rising in value. Kar ka ajiye abin da ba value yake karawa ba. Don haka, ladies and gentlemen, ina yi wa duk waɗanda suka saurara fatan alkhairi, ina kuma jajanta waɗanda za su ji wannan al'amarin amma kuma ya zama ba su yi amfani da damar ba.
Ina jajanta musu mutuƙa da gaske, tunda tabbas akwai waɗanda za su ji, kuma da ba kowa muke so ya kuɗi ba, so muna son waɗanda za mu rika taimaka suna yi iyaye mu addu'a. Saboda haka waɗannan mutanen, in mutum ka yi share ɗin wannan audio ɗin to mutum ko bai amfani da damar ba, forget mutum. Sau ɗaya za ka faɗa mutum, kar ka ƙara faɗa masa, forget about him. Ba ruwan wannan da cewa sai ka faɗa wani. Wannan ba irin abin da ce wani kawo wani, wani kawo wani. No, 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 no. In ka ga dama kai, in ka taka tudun mun tsira, shikenan. Wanda ya ga cewar ya karbi wannan din zai siya as an asset, ruwansa. It is his own independent ra'ayi. Ba kai ne nan zaka ce da shi wai yi kaza. No, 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 no. Ba shi da wani hauki akai ya siya kar ya siya. Kai dai ba ka siya ba, to ba abin da ya dame ka da cewa lalle lalle sai ka sa mutum ya siya. Therefore, ladies and gentlemen, in ne muku fatan alkhairi. Kuma kamar yadda na faɗa muku, gashi ana yi muna shan shayi, za ku mu ci gaba da yin haka. Za ku ga yanayin yadda za mu fara taka sabuwar rawa. Za ku ga yanayin yadda za mu rika sa mutane suna kamewa kam. Dama wani mawaki ya ce, "Eh, kowa ya kame kam, sabuwar rawa." Saboda haka wannan sabuwar rawa za ku ga mun fara yin ta, kuma za ga muna sa mutane suna kamewa kam saboda ikon Ubangiji. Al'amuran da muke tarawa suna tara, suna taruwa. Lokacin da muke sa mutane su sayi coins guda 200,000 da kaza, mu mun tafi mun mallaki sama da biliyan, kuma is counting every day. Saboda haka, ladies and gentlemen, ne mana fata alkhairi. Kuma zaka iya contacting, zaka iya samun wannan, zaka iya contacting dina through message na WhatsApp a 081 4451 3831 for duk wani guidance ga wanda ya tsinci audio din ba tare da wani ne nan wurin ya tura masa ba, kar ya rasa wani yadda zai yi, kuma yana da ra'ayi da for that reason. Amma duk wanda ya share din wannan audio din gare ka, ina baka shawarar cewa dan girman Manzon Allah ka contacting ɗinsa, ka same shi ya maka registration. Muddin ya tura maka audio din, mai kaunar ka ne. Therefore, I advise cewar ka same shi ya maka registration. We have nothing to lose. Ba abin da mu burin mu abin ya haɓaka, ba wai mu da Ubangiji Allah ya wa liɗifi yewa gyaɗar dogo, mu kuma mu ce lalle lalle sai mu. A'a, muna son emerging leaders su ta springing up. Ina mana fata alkhairi, ina fatan Ubangiji Allah ya sa mu dace. Thank you very much and God bless you. Comrade MK Adam Rano.